Wannan batan takardu alamu ne suke tabbatar da cewa jam'iyyar APC da tsoho da kuma jagoranci na tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe suna da hannu dumu-dumu wajen wannan fitina da ta tashi lokacin wannan zanga-zanga, domin kowa ya gani ya ga wasu daga cikin jami'an tsohuwar gwamnati ko kuma jami'an gwamnatin tarayya na yanzu waɗanda suka fito suka shiga cikin wannan zanga-zanga, suka ziga matasa, suka ba su kayan shaye-shaye, suka ba su kuɗi domin tada ta'annati a wannan jiha tamu mai albarka. Saboda haka ba wai sabon abu ba ne ba. Kuma insha Allah mai girma gwamna ya ba da umarnin a yi maza a gyara wannan ofisoshi na ɓangaren shari'a na jiha a matsayinta na ɗaya daga cikin dirakun gwamnati a wannan jiha da ma ƙasa baki.
Kamar yadda aka sani, harkar kula da lafiyar al'umma yana buƙatar ma'aikata ingantattu, isassu a kuma ko'ina faɗin ƙasar Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa kanshi ya kuma sa gwamnati da mu da muke cikinta mu taimaka a yi duk wani shirye-shirye yadda za a inganta zamantakewan ma'aikatan lafiya. To amma mun san da yawa, musamman sabbin likitoci da aka koyar da su, da sukan bar ƙasan su fi wasu ƙasashe domin sukan samu dama ayyuka kamar ƙasar Ingila ko ƙasar America ko Canada. To wannan tsari tsari ne wanda zai taimaka wajen ƙara yawan waɗanda za su shiga harka na lafiya da aikin lafiya ba tare da kuma ya hana masu son tafiya tafiya ba, kuma ya ba da dama na waɗanda suke waje su ma su dawo gida don su taimaka mana wajen gina ƙasar nan, gina harkar lafiya a nan ƙasar mu Najeriya.
To wani tanadi aka yi dangane da hakan?
Tanade suna da yawa. Kamar yadda aka sani, cikin shekara ɗaya a wannan gwamnati an bunƙasa asibitoci manya na koyarwa da federal medical centers a ƙasan. An ƙara wurare na kula da kansa, wato asibitoci shida a Najeriya, kuma wannan juma'an za a fasa ƙasa wato na gina diagnosis centers takwas da oncology biyu, wato kayan aiki zai bunƙasa, zai ƙaru. Sannan a mataki na farko na primary health care, daga cikin shekara na wannan gwamnati an training ɗin kusan 8,800 a jihohin Najeriya ma'aikata a mataki na farko, wato frontline health workers. To duk da wannan ƙoƙari da ake yi, dole a ci gaba da ƙara yawan wanda su karanta hanyar lafiya, kamar wanda suke neman su karatun dokta an ninka shi, wanda su karatun nursing an ninka shi. Wannan policy ɗin, tsari da aka kawo, zai kuma ba da taimako wajen yabawa waɗanda suka da su aiki a karkara, domin yawanci ma'aikatan lafiya sun fi so zauna a birane. To amma da wannan tsari mun ce idan mutum ya yi aiki a karkara na shekara 2 ko 3, to a bashi lamban yabo, sannan kuma a bashi dama ya samu aiki a birni, kuma a sauƙaƙa mishi wurin ayyukan da kuma yanayin aikin nashi yadda za a yaba mara kuma a bashi ladan aikin. Sannan kuma waɗanda suke harkar lafiya zamanto suna da dama na ci gaba da bunƙasa kariya ɗinsu inda za su samu ci gaba akan abin da suke yi. Sannan a kula da tsarin zamantakewansu da su kansu lafiyansu. Sannan kuma sha'anin tsaro ya zama cewa ma'aikatan lafiya an martaba su domin su suke kulawa da al'umma. Sannan ƙasashen da suke karɓan wanda muka koyar 'yan Najeriya suka tafiya, muna so idan sun ɗauki ɗan Najeriya 100, to mu kuma a nan su taimaka mana wajen bunƙasa ilimantar da 100.
To ina batun walwala da jin daɗi da kuma albashin su ma'aikatan kiwon lafiya?
Kamar yadda aka sani, shugaban ƙasa ya ƙara abin da kira minimum wage a doka a cikin 'yan kwanakin nan, kuma ya ce za a sake duba shi. Sannan a haka muna ƙoƙarin duba allowance allowance ɗinsu na tsarin da ake cewa na convenience da convenience, wanda an riga da an ƙara wani ɓangare na ciki, kuma akwai arrears ɗinsu. Yanzu haka muna da kafa ne a ganin yaya gwamnati za su samu kuɗin da za a biya wannan arrears ɗin nasu da suka wuce. Duk wani abu da za a yi na gyara masu tsarin aikansu, yanzu abin da muke yi kenan, har da wuraren da su ayyukan ya zamanto akwai na'ura, akwai kayan aiki a asibitoci na shaka tafi da kuma manya-manyan asibitoci na gwamnatin tarayya.